Shi ko Aminu Muhammad cewa yi, Arewa 24, muna jin daɗin shirye-shiryenku, har da shirin nan na dare mai suna Kyautata Rayuwa da kuma shirin nan na safe na katun. Mun gode. Aminu ABC Sokoto.
Malam Aminu Muhammad ko kuma Aminu ABC Sokoto, mun ji daɗi da ka samu dama ka rubuta mana wannan bayani naka. A har kullum duk mutumin da yake so ya ji daɗi a rayuwarsa, to zai so ya san cewa masu sauraronsa ko kuma masu kallonsa suna jin daɗin abubuwan da yake yi. Waɗannan shirye-shirye guda biyu da ka faɗa, dama na san za a ji daɗinsu, shi yasa ma muke nuna su. Na farko, shi wannan katun da ka gani na safiya, katun ne da yake magana akan tarihin tabi'ai. Tarihi ne na salihan bayan Allah. Tarihi ne wanda su yara dama sun fi iya koyon abu ta hanyar kallace-kallace. To wannan ne dalilin da ya sa muka ga cewa ya kamata mu ba su tarihin sahabbai, salihan bayi, tabi'ai ta hanyar shi katun. Game da kuma wancan shiri, kowa ya sani matsalar aure yanzu a ƙasar Hausa tana da babban abin al'ajabi. Magana ce da da mun san iyayenmu cewa idan suka yi aure ba ma sanin ma in sun ɓata ko ba su ɓata ba. Amma yanzu rikicin aure ya yi yawa. To kuma sai muka ga cewa to ga wani fim wanda zai haskaka yadda za a riƙa kyautata rayuwar aure da kuma yadda za a riƙa kyautata zamantakewa, da kuma in an samu matsalar, dan ba yadda za a ce ba za a taɓa samu ba, to ta wace hanya ya kamata a bi ta domin samun sauƙi da kuma warwarewa. Don wannan shine dalilin da ya sa muka ga cewa ya kamata mu nuna wannan fim ko da za mu tsinci wasu al'amura a cikinsa. Mun gode, Allah ya saka.
Saƙon Anas na Baba Atta cewa, ya Allah ka sa wannan shirin ya sa wasu matan su fahimce shi, su fahimci irin saƙon da ke cikinsa, don wasu matan suke jawo rashin tarbiyyar yaransu da kansu, musamman yara mata. Allah ya taimaka mana baki ɗayanmu, amin. Arewa 24, ina murna da shirye-shiryenku baki ɗaya. Daga Neja Kwantagora, kuna ba mu feelings kai kauce.
Da assalamu alaikum Malam Anas na Baba. Dama manufar shirin Tauraruwa shine fito da mata, musamman matsayin su na iyayenmu kuma masu kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Saboda haka muna shirin Tauraruwa ba zai ƙasa a gwiwa ba don ci gaba da kawo muku irin matan nan da kuma haska su da kuma su zama taurari ababen koyi ga sauran mata. Mun gode.
Kafin lokacin Arewa 24, kafin zuwanta, mukan kallon tashoshi waɗanda suke na gida da na waje kamar su AIT, su CTV, a kuma irin waɗanda suke kamar na wajen waje irin su Al Jazeera, BBC, kafin zuwan Arewa 24 kenan. Lokacin da tashar Arewa ta zo, gaskiya na yi matuƙar farin ciki, ba don komai ba saboda ta zo da wani suna, shi kansa sunan wanda yake nuna wani ɓangare na yankinmu, da kuma tasha wacce nake tunanin insha Allahu za ta ɗabbaka al'adu na Hausa da kuma addini na Musulunci. A cikin wato shi irin wannan shirye-shirye da tasha ta Arewa 24 take yi, akwai abubuwa da suke burge ni da dama, kamar su yanayin ɓangare na addini da tashar ta mai da kai a kai, da kuma yanayin dukkanin wasu shirye-shiryen su sukan yi shi da Hausa ta yadda za a iya fahimta abubuwa, sannan kuma da wasan kwaikwayo da suke sa mana kamar irin na da waɗanda suka wuce muke jin labarinsu. Kamar aka ce in ba da shawara a ɓangare na yanayin shirye-shirye na Arewa 24, zan so ta faɗaɗa al'amurkanta sosai akan watsa al'adun Hausa a duniya domin a fahimci yanayin mahimmancinsu, don a gane cewar al'adu Hausa al'adu ne waɗanda suke masu kyau da asali, kamar inda ake koyon al'adun wasu a wasu ɓangare na duniya, mu ma a ce muna ganin al'adunmu ana koyan su a wasu gurare da dama sakamakon yawan nuna su da ake a wannan tasha.
Ina kallon kamar MBC inda ake wasan kokawar yadda ka sani wrestling. To amma na mostly da yawanci wannan kallace-kallacen bai dame ni ba. Inda na fi zama na ba da attention ɗina ma a gun kallo, in dai ba network zan kalla ba, Labarai, to gaskiya sai wannan zuwan tashar taku, domin ita ce take nuna al'adu da ɗabi'u namu na mutanen Arewa, na Hausawa in particular. Kuma dukkan tashar da ka ga tana nuna wannan, to za ka rungume ta hannu biyu, saboda me? Tana duk ƙoƙarin yadda za ta ciyar da ɗabi'unka da al'adunka da tarbiyyarka ta malam Bahaushe, ta kyautata addininka. Shine ya sa muka rungume ta. Dan ni yanzu da na shigo gida, ko ina nan ko bana nan, ina shigowa zan tadda yarana da iyalina gaba ɗaya ita suka sa a gaba suke kallo. Idan ko ba wannan ba, to dama sai dai ko kallon labarai haka. Da an gama labarai sai su yi switching su koma Arewa 24.
Shirye-shiryen nan da nake so, don Allah da Annabi, wanda ko da a tsakanin kai da matarka za ku gani ba tare da wani tayin hankali ba, ko kuma da iyalanka, to ni wannan shirye-shirye nake so a daina, kuma a sa wannan abubuwan shirye-shirye na gargajiyanci kawai, wannan ko da da kai da iyalanka ne za ku kalla, hankalinka da a daɗi, ku yi wasa, ku yi dariya da kai da 'ya'yanka, ba tare da an nuno wani tsaraici da wani wane ne wanda za ka ji ba kunya, kai ka ji kunya ta kama ka a cikin 'ya'yanka. Shine kawai ba na so su ringa tacewa, don Allah.
Eh, gaskiya duk da ke na ga ayyukansu masu mahimmanci ne, kuma suna ƙara wayarwa mutane kai, suna ƙara janyo hankalin mutane gare su. Kawai zan da ba su shawara ne akan su ƙara ƙwazo akan ayyukansu, kuma mu ƙara ɗan taya su da addu'a, Allah ƙara ɗaukaka su, don da ba su kai haka ba, kuma yanzu suka zo suka kai haka. To shine nake so in ɗan ba su shawara akan su ƙara ƙwazo, su ƙara faɗaɗa kuma ayyukansu, kuma ya zo ya fi haka.
Gaskiya ni ƙorafina a shirin Arewa 24, ina so a sauko mana da Daɗin Kowa ya dawo kamar da a sati, kamar ƙarfe 7 nan da kuke zuwa 8, a dawo da shi kamar sati sau biyu ake ko kuma sau uku.
Gaskiya zuwan Arewa 24 Hours, gaskiya muna kallon Arewa 24 Hours, kuma akwai program ɗin da suke ɗan burge mu da ɗan dama, kamar shirin Gari Ya Waye, kamar irin fina-finan da kuke sa mana na Hausa, waɗanda gaskiya suna ƙayatar da mu kuma suna ƙayatar da iyalanmu da dai sauran kuma al'umma da muke tare.